Kashi na 60. Hankali ya ƙarasa jikin wardrobe ɗinta, wata jallabiya baka ya fito mata da shi, ya dawo inda take tsaye takure da jikinta. Sama ƙoƙarin cire mata kayan jikinta, ta ƙi yarda. Ni zan saka da kaina. Ban yarda ba, da kaina zan canza miki. Wani dare ne jemage bai gani ba? Daren mutuwarsa. Ta bashi amsa da haka tana gamsa idanunta. Ya zara rigar ya yi flinging da shi. Kaga daga ita sai pants da bra. Shi ma wannan daren na nan zuwa ko ba jima. Kankama jikinta sosai. Gaskiya ni dai ka rufe idanunka to. Ya ɗage mata girarsa ɗaya yana girgiza mata kai alamun a'a, ka sa min kayan a haka, ana son ka. Ta yi shiru ta kasa ƙarasa maganar ta. Ba kya son na ga jikinki? Ta ɗaga masa kai, taɓa baki. To ke me zai hana ki rufe naki idanun? Ta sake girgiza masa kai tana juya masa baya tana kallon gaban mirror. Tare da ta sannan ta kalla ba. Ta miƙa masa hannunta, ba na rigar na saka da kai. Madadin ya miƙa mata sai ya cire wandonsa ya saura daga shi sai riga da boxer. Ƙara taku ɗaya ya ɓalla bra ɗinta. Na riga da na yi niyyar saka miki kayan da kaina, ki bari na saka miki na kama gabana, amma dan Allah ka rufe idanunka tun. Naji, ke ma ki rufe idanunki sannan ki tsaya da kyau. Ta yi kamar yadda ya ce. Ya zara bra ɗinta yana kallon ta cikin mirror. Wani irin doka ƙirjinsa ya yi, duk da ba wannan ne karo na farko da ya soma ganin dukiyar fulaninta ba, amma sai da shauƙinsu ya ɗebe sa. Jijiyarsa ta yi wani irin haniniya ta harba. Ya kai hannunsa jikin ƙugunta da pants ɗinta yana ci gaba da kallon ƙirjinta zuwa cikinta da ya ɗan tasa kaɗan. Irin yayi yawa ta ce min please, na so mu jin sanyi. Ya haɗe abin da ya ji ya tsaya masa a makoshi. Kana ya kasa sanya mata riga. Ya matso ta sosai ya zura bakinsa cikin kunnenta sannan yana shafa cikinta a hankali. Kina da jiki mai ɗaukar hankali, Fat Lion. Wani irin zuri ta ji a gaba ɗaya jikinta tana buɗe idanun karaf suka faɗa cikin nashi. Zaro ido ce tana juyowa da sauri ta fuska rigar hannun ta kare jikinta tana ɓata fuska cike da shagwaɓa. Ta ce, ni haka ne nai? Ya mata tambayar yana tsare ta da manyan idanun shi. Ya cire rigar ya rataye a jikin handle ɗin ƙofa yana takowa inda take. Ta faɗa saman katifa, rasa ina za ta rufe a jikinta. Kawai ta kai rigar rufe ƙasanta da shi ƙirjinta. Kwanto jikinta ya rankwafo ba tare da ya danne ta ba. Ya zuba dukiyar fulaninta idanun shi. Sai saurin lushe idanunta tana zumburo masa baki. Na Allah ka bari na sa kaya. Ya harare ta yana dallare mata baki sannan ya kai bakinsa setin nata ya fara tsotsan lips ɗinta. Har yayi nasarar buɗe bakinta ya fara tsotsa sosai tamkar ya samu lollipop. Yana shafa sumar kanta zuwa ƙirjin. Shiru ta yi jikinta na rawa tana jin daɗin yadda yake tsotsar bakinta. Ya kai hannunsa zai shafa ƙirjinta. Riƙe hannunsa yana girgiza masa idanun shi cike da shauƙinta. Ya zara bakinsa cikin nata ya ce, wa yasa baki son na taɓa? Ba na son abin da zai sa mahaifiyata cikin damuwa. Kamar ya kenan? Kamar yadda Hajiya Inna take buƙata. Ya ja tsaki a fili. Ke yanzu idan na taɓa ki wa zai sani? Ko zuwa zaki ki faɗa mata? Ni dai a'a, bana so, bana so, bana son damuwa da tashin hankali. Ganin bashi da niyyar magana ta janyo rigarta ta zura daga kwancen da take yana kallon ta rufe masa abin da ya fi ƙauna daga gare ta. Ya kai hannunsa zai zara rigar ta saka masa. Dole ya ƙyale ta, zuciyarsa na tafarfasa. Ya janye jikinsa yana janyo ta jikinsa ya ƙarasa saka mata rigar. Kana ya miƙe ta riƙo hannunsa ya juyo a fusace. Me kuma? Ya faɗa. Ka bari t-shirt ɗinka wandon ka ya bushe. Ta ƙarasa maganar muryar ta na rawa. Za a bari. Ya fisge hannunsa a fusace ya maida wandonsa ya ɗauki rigarsa ya kakkaɓe ya zura sannan ya fita daga ɗaki. Sauke nan ya ajiyar zuciya ta rufe kanta da hula don kar mama ta fahimci wani abu daban. Ta fito daga ɗakin ta zuwa falon ƙasa, gabanta na faɗuwa bata ga mama ba. Don haka ta zauna akan kujera tana tunanin kala-kala. Can baya kamar minti 10 sai ga mama ta so. Ta yi saurin cewa, mama, da wani aiki zan so dan na gama da wuri? Kin ci dan waken ne? Ta girgiza mata kai. Ki ci tukunna sai mu yi aikin tare. Ummi ta yatsa na fuska. Ya ma fita a raina wallahi. Da dai ma zan samu mangwaro ko tsamiyar biri mama. Mama ta bi ta da kallon mamaki. Mangwaro, tsamiyar biri, anya ko ba ciki ga Ummita ba? Ta ce wannan ta ce wancan. Allah dai ya taimake ta. Wani abu ne ya shiga tsakaninsu da Ma'aruf. Ta shiga uku a gurin Hajiya Inna. Ta matso da sauri ta zauna kusa da ita. Ta kamo yatsun hannunta tana dubawa da idanunta. Ciki ne da ke Ummita? Ta yi mata tambaya hankalinta a matuƙar tashi. Wani irin lugudan bugu ƙirjinta yayi da matsanancin ƙarfi. A tsorace ta kalli mama. A'a wallahi mama, ba ni da komai. Kin ga samu natsu. Wani abu ya taɓa shiga tsakaninki da baba ne? Sake girgiza mama kai. Buɗe baki ki yi min magana mana. Wallahi a'a mama. Haba mama, kamar wata wawiya. Ina jifa kuma ina ganin abin da Hajiya Ina take miki a cikin gidan nan. Dan me zan aikata abin wani abu wanda na san zan saka ki cikin wahala? Shigo mama ta yi bata yi magana ba. Allah ki riza ni, wallahi babu abin da ya taba shiga tsakanin ni. Ba wai ina yaƙi da aikata sunna ma'aiki ba, ina jin tsoron fitinar wannan, duk da Allah shine abin su. Kar ki damu mama, Allah babu komai, babu abin da ya taba shiga tsakanina da shi. Nan nauyin ajiyar zuciya mama ta sauƙi. Ba zan hana ku ba tunda ba haramun ba ne. Kai mama, wallahi babu wannan a tsakaninmu da ya Ma'aruf. Mu je mu yi aiki. Idan za ki yi aike kasuwa ki sa a zo man da mangwaro ko tsamiyar biri. Tana tafiya tana magana har ta faɗa kicin. Mama ta bi ta da kallo. Ummita, yanayin Ki ya nuna kina ɗauke da ciki, idan kin ci abinci sai ki yi amai, ga yawan bacci da zaɓar abinci, duk abin da ba kya ci da shi kike ci yanzu. Ta ya zan yarda yadda ta rantse miki mana? Ita san muhimmancin rantsuwa. Mama, ta yaya baba zai yi mata ciki a cikin gidan? Kicin ɗin ta bita suka fara aikin tare. Duk sati Suhaima take zuwa gidan gaishe su, wanda rabin yininta tana yin shi a ɓangaren Hajiya Inna. Ko ta shiga ɓangaren su Ummita ba ta daɗewa, bisa umarnin Hajiya Inna take fitowa. Kuma duk shigowar ta ba ta taɓa haɗuwa da Ummita ba har ta gama abin da za ta yi ta fita. Shi kuwa Ma'aruf duk abin da take ba ta burge shi yanzu. Gaba ɗaya hankalinsa baya gare ta, yana kan Ummita da cikin jikinta. Ya zuba sarautar Allah ido ne har sanda cikin jikinta zai bayyana kanshi. Ya ga yaya Hajiya Inna za ta yi, za ta yi da Ummita ta tare a gidansa ne ko kuwa? Sannan a hankali cikin Ummita ke fitowa, kasancewar lokaci ya shiga wata biyu. Kowa ya ganta ya ga mai ciki. Sa wata rana Asabar ɗin ƙarshen wata, Suhaima ta kawo gidan ziyara. Ta soma da ɓangaren mama, tana shiga Ummita na ƙarasa saukowa. A take gaban su ya faɗi. Ta yi sauro tana kallonta da mamakin ganinta. Ta yi saurin murza idanunta tana sake kallonta cike da mamaki saboda ganin abin da ta gani. Ummita ta kawar da idanunta a kanta ta soma tafiya zuwa dining area. Da sauri Suhaima ta ƙaraso gare ta ta sha gabanta. Ke me wannan a jikinki kamar ciki? Ummita ta watsa mata ƙatuwar harara. Uwar ciki ne ba ciki ba. Ta sake kura mata ido sosai. Ta yaya ga ciki ina gani ki ƙaryata ni? Ina ganin kin soma shaye-shaye ko kuma haukan gado ya motsa. Shi yasa kika ga haka. Dan Allah malama ki ban hanya na wuce. Kai magana tana bin gefenta da sauri. Suhaima ta fice daga ɗakin ta nufi ɓangaren Hajiya Inna. Dan ta shiga labarta mata abin da ta gani. Ke Suhaima, ba dai ciki ba. Cikin lafiya? Kar fa kishi ya rufe miki ido. Wallahi Hajiya Inna ciki ne a jikin yarinyar nan. Kuma na haihuwa. Shikenan. Bari na je na gano wa idanuna. Idan kuwa ciki gare ta da gaske za ta ci bantar uwarta a gidan nan. Ta faɗa ka tana gyara ɗauran zaninta. Kana ta fito ta bar Suhaima da zulumi da faɗuwar gaba. Wayyo Allah, na shiga uku. Allah ka sa cikin ba nan Ma'aruf bane. Furta jikinta na rawa. Kai tsaye fatsin mama Hajiya Inna ta shiga. Sallama ba ta yi ba ta soma ƙulla wa Ummita kira. Ke Ummita, kina ina? Fito nan munafukar Allah. Ummita da ta shiga kicin ɗaura ruwan zafi ta fito tana yatsa na fuska. Lafiya kike min irin wannan kiran mafarautan? Kiran uwarki ne da waɗancan dangin uwar taki nake miki. Sai magana tana ƙura mata ido. Wani irin razananniyar ihu ta kurma. Dan uwarki, cikin waye a jikinki? Ashe da gaske ciki gare ki ma kira an waye yi miki ciki? Kankace mai falon mama ya sauya da mutane. Har mama da Hajiya Umma da Hajiya Saudat. Ba za ki faɗa cikin uban waye a jikinki ba, yar banza? Wato abun kunya zaki janyo wa mutane a gidan nan. Ina ta sake kurma ihu wannan karan har injiniya da Abba sun shigo. Suka yi ciko-ciko suna mazurai. Wayyo Allah, na shiga uku. Irin tarbiyyar da Ibrahim ya baki ki rasa da abin da zaki saka masa da shi sai da wani ko ki faɗi uban da ya shirye-shirye ɗirka miki ciki. Kuma yau ku bar min gidana, ku bar min gidan ɗana, ke da uwarki. Bayan kin amshi takardar sakinki daga hannun jikana, ita kuma wannan shashashe uwar taki amshi sakinta daga hannun ɗana. Daga yau bana son ganin ku cikin ahalina, don wallahi ba zan zauna gida ɗaya. Kai Ibrahim, saki mai ko na tsine maka albarka. Muddin bata faɗi wanda ya yi mata cikin nan ba gaba ɗaya. Jin haka ya sa Ummita ta gigice, idanunta suka rufe dan tunin hawaye ya balle a idanunta. Ta matsa kusa da Inna dan ta san yadda abban take gudun bacin ran Inna, zai iya yin komai, ciki kuwa har da sakin mahaifiyarta. Ba ta jin nata sakin, bakinta da jikinta suna rawa ta ce, wallahi Inna ba ni da ciki, ba ni da komai, ta ina zan yi ciki? Ta uwarki da ubanki. Ta faɗa tana fusge hannunta da Ummita ta riƙo. Na rantse da girman Allah Inna ba ni da ciki, idan kuma tabbas ina da shi to ban san wanda ya min shi ba. Ta ƙarasa wurin Hajiya Inna tana kuka, ta riƙo hannuwanta. Hajiya Inna ta buge mata tana kuka ta juya zuwa ga Hajiya Umma. Dan Allah Umma, faɗa wa Hajiya Inna gaskiya, wallahi ba ni da ciki, kar ta sa Abba ya saki mama, ga gani ta sa ya mu a rufe sake ni, dukkaninku za a saka kuma a yanzu ina ba zai yi ba. Shege a gidana wallahi ba zai yi ba. Ayo cikin shege a gidan ɗana to wallahi ba zai yi ba. A nan zan dakata. A madadin Aisha Bagudu ne Jidda Bagudu nake cewa mu kasance a shiri na gaba.